Karo na farko da muka samu damar da mai girma shugaban kasa ya bamu dama muka gaya masa halin da ƙasar nan take ciki kai tsaye wajen takuri da matsatsi. Kana ji kana gani kana da kuɗi a banki, amma kuɗin ba zai maka amfani. Mun gaya masa yadda wasu wurare yanzu a Najeriya aka fara kone-konen bankuna. Mun tunatar masa da yadda shi mai girma babban shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa da abin da jami'an tsaro da muka yi mitin da su suka gaya mana cewar maganar rashin kuɗin nan a hannu zai iya kawo tarnaƙi a harkar gudanar zaɓen ba. Maganar tsaro, jami'an tsaro ba za ka yi aiki da su ka ba su kuɗin yau da kullum na ci da kansu ko na kula da kansu a kuɗi a takarda ko kuma kuɗi a banki ba, dole sai ka ba su kuɗi a hannu. So wannan zaman shi ne muke da mai girma shugaban ƙasa, kuma alhamdulillah tun kafin mu gan shi ya faɗa abubuwa da yawa wanda suka ba mu ansar waɗansu abubuwan da muke nema a wurin. Amma a ƙarshe, bayan mun yaba wa mai girma shugaban ƙasa da matakan da ya ɗauka don sassautawa 'yan Najeriya, musamman 'yan kasuwanni da kuma mutanen da suke ƙauyuka, domin abubuwan da ya yi ɗin nan a yau na ba da damar a ci gaba da amfani da naira 200 a matsayin kuɗin cinikayya, da kuma damar da ya ƙara jaddadawa cewar matsayin doka na kashi 20 ƙaramin kashi na 3 na dokar da ta kafa bankin Najeriya, cewar tsofaffin kuɗi a ci gaba da kai su bankuna ana karɓa, babu wanda zai asara kuɗinsu. Ina ganin abu ne da ya kamata a yaba wa mai girma shugaban ƙasa cewar ya saurari matsalolin mutanen Najeriya. Amma duk da waɗannan